Farkon kiran sallah shine ake wa as-salatu khairu minan nawm. Na biyu kuma baya da bambanci da sauran kiran sallah, shine abin da ya dace da sunna. Na'am. Akan jana'iza to wannan kawai iftiradat ne fiqhiyya. Me iftiradat fiqhiyya? Mutum ya ce inda kaza zai faru me hukuncin kaza. Ha, yanzu misali ya ce suna tafiya ne a cikin ruwa sai ɗayan su ya mutu, su kuma suna cikin irin jirgin ruwan nan, ko kafin su je gaci da nisa, to ya za su yi da shi? Bana jin hakan ya faru, amma akan kawo hakan dan a ce idan ya faru ya za a yi. Shine sai malaman fiqh su ce ka bari sai ya faru ka tambaye ni daidai lokacin, ni kuma zan faɗa ma yadda ake. Iftirad ne kawai. Su ne a fuqaha waɗanda ke cewa ar-ra'aytiyun, waɗanda suke cewa ara'aita law kana kaza ma huwa al-hukm, ara'aita law hasala kaza, law hadatha kaza ma huwa al-hukm. Sai ce da'u hatta yahsul, ƙyale abin ya faru sannan ka zo fa ga azza. Bismillah wala. Akan me? Masu sa me? To al-intihariyun kenan, wanda ke intihar, mutumin da zai sa bom a jikinsa ya je ya fuskanci abokanan adawa. Wannan kuskure ne, kuskure ne. In yaki ne ya rincaɓe mutum ya shiga cikin su, dama yana jin lalle in ya shiga ba zai dawo ba, wannan babu ne. Amma shi ya tsirawa kansa bom ya je ya tashi su, da dama za ga sun je sun tsara bom din, bom din ya tashi da su, kuma abokin adawa bai mutu ba. Shi ne kuskura. Ya za ka kare mutane da wannan da tsina bom a jiki? Kuskure ne da ya kan kallon. Akwai dabaru na yaƙi daban-daban da ya kamata musulmi su yi, amma dai ba irin wannan intihar ba. Ba su iya yiwa mutum ya dasa bom ɗin ya tafi baya wajen, ana yi ko ba yi? To me yasa ya ɗaura a jikinsa shi ma je mutu? Ba zai shiga cikin wala ta katuru an fasa ko Allah ce kar ku kashe kawo nan ku. Shine haka. Na'am. Ba gaskiya ba ne. Kai ma mu ya halatta ka yi jilsatul istiraha ko da limamin ka baya yi. Akwai maganganu na malamai da suke cewa in limamin ka baya yi bai kamata ka yi ba don mutaba'atul imam. Tunda manzo Allah ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bi. Sai suka ce idan za ka tsaya jilsatul istiraha to za a sami at-tarahi fi mutaba'atika lil imam, wato kayi jinkirin bin liman bayan ya riga ya tashi da kai kana zo. To amma waɗansu abin da suke kallo shine matuƙar ka dace da abin da annabi yayi, wannan baya cikin jinkiri da aka haramta maka cikin sallah. Jinkiri kawai ka tsaya kana ta addu'a a cikin sujada liman na tsaye, shi aka haramta maka. Ina fata mun fahimta. Amma nan ka tsaya ka wani aiki da na annabi. Idza khalafta imamak faqad wafaqta imam al-jami' wa huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ka saba limamin ka, ka dace da babban limamin na gaba ɗaya shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na haka sallar ka tsaya. Na'am, bismillah wala. Ba ka ji kasa din ba? Ai na tabbatar abin da zan faɗa yanzu bai kai wanda na faɗa a kasa din ba. Magana ta da nace musulmi su yi shiri, da gaske nake, ba wai da wasa nake ba. Da gaske nake, kuma har gobe wannan aqidar ne. Dan abin da Allah ya faɗa ne cikin Alkur'ani, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Ku yi musu tanadin duk abin da kuka sami ikon yi wa arna tanadi min quwwa, na dukkan abin da yake sunansa ƙarfi. Manzo Allah kuma ya ce ala innal quwwata ramyu, ya ce ku saurara ku ji, ƙarfi fa yana cikin harbi. Sai suka ce ana akwai mu'jiza nabawiyya, wata mu'jiza ta annab. Yau sai ya zanto ƙarfi gaba ɗaya ɗan a cikin harbi ne yake. Duk makamai masu sarrafa su da na'ura mai ƙwaƙwalwa duk ba harbi ba ne ba.
Waccan da ake harbawa a yauka daga nan mai cin dogon zango kilomita 1500, duk kaga wannan harbi. Sai manzo Allah ku ce dama harbi din ƙarfi din shine harbi, ala innal quwwata rami. To da ka sai ka fara daga harbi da zaka iya yi har zuwa wanda zaka koya nan gaba, da zaka koya gobe ko jibi ko gata. Musulmi dai ba a son ya zauna haka, dole dai musulmi sai yana motsa jikinsa, kuma dole sai musulmi yana tanadi, kuma dole musulmi su mutane ne masu tsari, dan ba wanda zai kare kai yanzu in ba kai ka tashi ba ka tsaya Ubangiji ya taimake ka a matsayinka na musulmi. Ya haƙuri mana, wai ina son ku riƙa wayewa da abubuwa yadda suke tafiya ko a duniya ko a gida Najeriya. Ka duba yau shekara 30 da wani abu Majalisar Ɗinkin Duniya ta zauna ta yi kuduri ta ce Yahudawa sun ci zalin musulmi da suka ƙwace musu zirin Gaza da wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza. Don haka a kuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya wannan wuri na Falastinawa ne, a mayar musu da kayansu. Wannan har ya daskare a cikin freezer kan Majalisar Ɗinkin Duniya, amma ba a aiki da shi. Isra'ilan kuma sai ƙara ma kwacewa musulmi wata sola ne kuma ta kashe wanda ta ga dama, kuma babu wani yunkuri da Amerika ko Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi. Amma lokacin da Saddam ya shiga Kuwait saboda buƙatar su ta man fetur, nan take suka turo sojoji aka fitar da shi. Dan me ba a turo sojoji an fitar da Isra'ila? Kaga wannan ke nuna kai musulmi ba ka da wanda zai ba kariya. Ina fata an fahimta. Tun yaushe mutanen Ceceniya sai suka sun balle daga Rasha, kafin su ce sun balle Georgia ta balle ba a yi mata komai ba, Armenia ta balle ba a yi mata komai ba, saboda Georgia da Armenia duk ƙasashe ne na arna. Amma da Ceceniya suka ce za su balle su ma daga tarayyar Soviet, sai aka ce ba a yadda ba. Aka zo ake ta karkashe su yau shekara nawa, tun shekara 10 zuwa yanzu ana ta karkashe su. Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yi kowane ƙuduri ba a kansu. Amma lokacin da mutanen East Timor a Indonesia, tun da arna ne, suka ce sun balle, nan take kafin ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo ɗauki, a waccan ƙasar ya take da suna Australia ta fara turo sojojinta, suka je suka sauka a wajen, an ba su yancin kansu, an balle su daga cikin Indonesia. Amma ce ya ake tabbatar musu da yancin ta. Saboda kai musulmi baka da wanda zai kare ka in kai baka yi shiri ba. Kuma a nan cikin gida duk arnin da suka kashe yan uwanmu, ko a Zangon Kataf, ko a Tafawa Balewa, ko a rikicin Kaduna na farko da na biyu, ko a ina ne, ba guda ɗaya da aka kama, ba guda ɗaya da aka wa hukunci. Da shi kenan sai ka tsaya kuma kana ta jan zuba a gida. Kaga dole ne sai mutum ya yi tanadi. Kuma yanzu inda za ka san ci bayan mu, sai in ka yi irin wannan maganar sai wani ma'aikacin tsaro ya ce ai wannan maganar ta kafa akwai risk, akwai security. Ha, ga su zamanin Lagos suna yawo, su labaran Bagudu suna yawo, duk manyan arnan da suka yi take ga ɗan ofisi suna yawo, ba a yi musu komai ba. Sai kai kawai a masallaci ka ce yan uwanka sun tanadi, ba dan su kai hari ba kake musu tanadi, dan in ka musu sun kawo musu, an kawo musu hari su kare kansu. Wai yanzu wannan zai zanto kunya muke ji mu faɗa, tsoro muke ji mu faɗa, wani irin rauni muke da shi kenan. Ma'ana sai dai mutum ya tsaya kawai yadda ka san rago a garke a zuwa kama kayan yanka shi kenan, kuma ba abin da za a yi, an kashe iska. Za ku yi tanadi, ku yi tanadi. Allah kuwa dole duk abin da yake sunan sa tanadi sai musulmi yayi. Duk abin da yake tanadi sunan sa sai musulmi yayi. A bincika duk masallatan mu a gani, in an ga wuka ɗaya zuwa kama mu, amma a bincika coci ɗin garin nan in ba makama. To shi kenan sai ka ce ko musulmi su zauna haka? Dole a faɗa musulmi, illa iyaka akwai matsorata wanda su ba su suke yin maganar ba, yanzu kana yi suna jin tsoro. Da ka faɗa sai mutum ya ƙara kuɗi da fashewa cikin jama'a. Shi ba shi yake magana ba, saurare ne nashi kawai, amma wallahi ba zai iya kabbara ba, yana jin tsoro. Wa alaikum assalam. Kaga.
Tambaya na ki tashi haka. To sai kai kuma malam wancan wancan. Ina jin ka. Eh. Eh. Farko dai hadisi ya inganta cewa babu alwala ga wanda bai yi basmala ba. Yanzu kawai abin da kake tambaya, yin basmala a ban ɗaki shine kawai, ba sai ka yi doguwar tafiya ba. Yin basmala a ban ɗaki ya halatta ko bai halatta ba? Dan ka basmala a ban ɗaki ba ka yi haramun ba. Ba za ka yi basmala ba ne daidai lokacin da kake cikin qada'ul haja, kamar kana cikin yin bawali ka ce za ka ambaci Allah, ko kana cikin yin bayan gida ka ce za ka ambaci Allah. Amma ka riga ka gama, a cikin ban ɗaki ne, idan ka ambaci Allah ba kai wani zunubi ba. Dan lokacin nan kai ɗin karan kanka kana cikin halin da ya halatta ka ambaci Ubangiji. Wurin da kake ciki kuma mai za a ce ai ba akan da jasa din kake ba. Ɗaya kenan. Na biyu, kasancewar baka da tufafi, ai ba ya nuna cewa ba ya basmala dan ba tufafi a cikin ka kana tsirara. Imam Bukhari ya kawo babi, babin yin bismillah lokacin mutum yana tsirara, sai ya kawo hadisin Annabi cikin Bukhari da ya ce idan mutum ya zo wa matarsa, kafin ya kusanci ta ya ce mai bismillah, Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. Ba shi hadisi ne cikin Bukhari da shi lokacin ba komai a cikinka, ke lokacin magana ɗan ƙaramin majaluni ba ka san da kake ciki, amma za ka yi bismillah, bismillah, Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana.
Na'am.
To daga kai shi kenan. Kamar yaya shi zai yanka daban, kai naka daban? Za ku yi istiraki cikin dabba. Dama dai ya halatta cikin layya mutum bakwai su haɗu a kan sa ɗaya ko kuma raƙumi ɗaya. An gane ku? Idan suka haɗu suka sai raƙumi ɗaya ko sa ɗaya da nufin layya, su duka kowanne daidai ne da yayi layyar shi da kansa. Amma rago ɗaya sai dai mutum ɗaya ko mutum da mutanen gidansa ya niyyaci wa kansa da kuma sauran mutanen gidansa. To kai in kai za ka layya da kanka ko za ka yi tarayya wajen ku sai sa ɗaya ko raƙumi ɗaya, duk wannan mustahabbancin na ba za ka yanke farce ba za ka yanke gashi ko gashi a jikinka bai yana ci. Amma kai ba kai za ka yi layya ba, mahaifinka ne zai yi layya. Ai sai ka je ka yanke farcen kamar ai ba kai da za ka yi ba. Ina ga sai mu dakata a kada ko da muka alkawali da shi, ina kyautar san yana jira na. Gobe da safe dai akwai lacca ne ta mata a Imam Malik din Allah ya ƙarfe 9:30 da zuwa 10 haka za a fara, da mata ce idan Allah ya da safe. A da magrib wannan mutanen masallacin Alamin da gashi sun zo sun same ni, ina sauka a gari ko wani ne ya faɗa musu na zo, suka zo a gudan limamin cewa an taɓa salata cikin azumi ko farkon azumi ba a samu zuwa ba. Dan Allah, dan Allah, dan Allah a ce ku kaga wannan dan Allah, dan Allah din ita ce ta sa na kwana. To amma dan Allah kar wani ni ma yayi magiya ya ƙyale, dan kar wani ya ji wannan ligaci din gobe kuma zo ce shi ma dan Allah, dan Allah a jikin su bayan ya ƙyale. Ni ma dan Allah, dan Allah daga wannan dai a ƙyale ne in karasa program din a bisa ga yadda na tsaro shi. Duk da inda aka je aka karatu ai duk ku ne dai gaba ɗaya, duk dai ba wani abun nan. Almuhim shine da ba an ce ba ba zan sake zuwa ba aka ce muku.
Na'am.
To insha Allah gobe dai muna can masallacin Alamin daga ina nufin daga magrib zuwa isha'i. A daga nan gurin kuma sauran ne ko duk muna nan in dai da magriba. In kuma za a yi da daddare a wani wuri to za ku ji labari daga gobe. In za a yi a wani wuri da daddare, in za a yi insha